لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 15 ga watan 12 watan Zulhijja ko? Sha nawa? 5 ga wata. Wancan nake to kai ko ga wanda ake ba da kuɗi? Wato ranar 5 ga watan 12 watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ɗin ita ce ranar 15 ga watan 7 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mun ce ba, wannan shine darasi na 32 ko? Muna nan alfaslu Thani, fasali na biyu. Malam ya mana bayani ko ya fara shimfiɗa akan almu'ahhilat allati ahlati sahaba li qiyadatil bashariya. Wannan shine asalin karatu, sirrin a nan za a same shi. Wasu abubuwa da suka cancantar da sahabbai suka damƙi duniya ta koma ƙarƙashin kafafunsu. Ana ganewa? A wayi gari Balarabe ya je ya kamo ɗan baturiya ya sa mai sarƙa a wuya ya kawo shi Madina, yana share mai ɗaki, yana mai noma da kiwo. Ana ganewa ai? Wani in kace sai ga kuma zai yiwu ba, yiwuwa zai yi, kawai ku zama mazaje. To kaji, Allah ya ba mu iko. Mun ji cewa sahabbai sun kasance akan wani matsayi na koli wajen addini, ɗabi'un ƙwarai, ikhlasi, yi don Allah ko watafani fi sabili nusrati hadha dini. Suna iya ƙarewa, su ƙarar da kuɗinsu, su ƙarar da ransu, su ƙarar da lokaci don taimakon musulunci. Eh, mu yanzu ba ɗaya ba wanda muke iyawa. Eh, to kaji, kuma ni ba na jin kunya a faɗa dan na san ni ne. An fahimta? Yawwa. Imani ina yake? Sai dai na iddi'ai. Imani na suna, na iddi'ai, na cika baki, irin kurin wannan Abdul Jabbar. Eh, to yadda kaga kurin Abdul Jabbar, galiban haka imanin mu yake. Yadda kaga kurin Abdul Jabbar, aka ga dan kuri ne ai. To imanin mu galiban kuri ne, ba imani ba ne na gaske. Ba ka gane haka sai fanka ta gagare mu, ba ka gane haka sai mun kasa siyan fili, ba ka gane haka sai mun kasa yin addini. Kai in so samu ne a kawo mana sadakar Ƙur'ani, da wani zai tsaya ce ga sadakar Ƙur'ani, da gudu za mu ji. Eh? Da wani zai tsaya ƙofar nan ya ce ga sadakar ƙur'anai a sa a masallaci, sai su ce dama muna neman wanda zai je raba ƙur'anai, mu ma ga namu ka raba. Na ji ba ku gane ba. A shiga nan ciki a ɗebo kamar katan 10 a ce buɗe mota a zuba ma, in ka je gaba ka rabar. Mu nan masu ba da ƙur'ani ne. Ko ba haka ba? Mu masu bayar da ƙur'ani. Allah ya sa mu zama haka. Eh, mu zama muna iya bayarwa, ba 'yan abamu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Haka ne ko? Allah ya ce waɗanda suka riga na farko. A wannan ai mun karanta. Za mu tashi wa an Imran ibn Husayn yake cewa Allah ya kara masa ya dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce khairu ummati qarni, khairu ummati qarni.
Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Wannan magana Annabi Muhammad shi ya faɗe ta. Wallahi ba na shakka Annabi ya faɗi haka. Ban shakka, na yadda 100%. Annabi ne ya ce al'umma mafi nagarta da kirki wannan karnin shekara 100 nan da nake cikinta. Idan suka wuce sai shekara 100 da ke binta su ke bin su wajen nagarta. Eh? Idan suka wuce sai shekara 100 da ke bi, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Ana ganewa? Yanzu mu 100 na nawa muke? 100 ta 14. Eh? Malam an miƙa. Eh, ta 15. Haka ne. Kaɗan ne cikin mu nan aka haife mu ta 14n, amma 100 ta 15 muke. Aiko ka gaida muke ko? Eh? Kai ka ce ba mu da alaƙa da wahayi. Idan ka dubi ayyukanmu da ɗabi'unmu, ka iya cewa kamar ba mu da alaƙa da wahayi, kamar ba mu da wani abin da ke tafiyar da mu. Kowa yana tafiyar da kansa ne hasba hawahu, yadda ya ga dama. Kuma har malamai, eh, sai malami ya yi abin da ya ga dama, sai ya ɗauko ayar Ƙur'ani ya kare laifinsa. Shi kenan, tunda yana da ayoyi sai ya ɗebo su ya kare laifinsa. To kaji, da malami ya istidlali da aya, to kai da ka kalli sahabbai, to ɗayan biyu, ko dai ba su gane ayar ba, yanzu ga faƙihi, eh? Ko ko wannan sahibu hawa ne. Ana ganewa? Sahibu hawa, hawan kawai, ba komai a tattare da shi sai son zuciya. Ku kaji, ka ɗauki misali ɗaya tak. Malam, yanzu riguna muke ɗinkawa, muna cakar hula, muna gaye. Malamai ne mu, amma 'yan gaye. Shin ko kuna fahimta? 'Yan gaye kwas-kwas, 'yan kwalisa. Eh? Da wa kuke koyi? Ba da sahabbai ba, ra'ayinmu ne. Kaga mun zauna lafiya. Amma ka ɗauko ƙul man harrama zinatallahi, akwai ganganci. Eh, Umar ɗan Khattabi mai riga faci bayan faci bai fahimci ƙul man harrama zinatallahi ba ne? Eh? Wa tayyibat minar rizq bai fahimta ba? Bai gane ba ne? Ina son ƙarin bayani. Eh? Almajiran Umar ma sai da suka gagari duniya. Kullu man tatalmaza ala yadai Umar sai da ya gagari duniya. Duk yaron da Umar ya fitar a makarantarsa, madarasar abin nan Umariya, to sai an ga yaron, bare shi mai gidan gaba ɗaya. Riga duk faci. Kawai abin da zaka ce 'yan duniya ne mu, yanzu muna duniyanci, da muka ga dama ka koma ga Allah shikenan. Da za mu yi wa kanmu wannan adalcin, duk mun zauna lafiya. Ba ka ɗauko aya ka kare laifinka ba, in ɗauko aya in kare laifina. Allah bai saukar da Alƙur'ani don mu kare laifin ba. Ana fahimta? Ba ruwan Allah. Bai sauke aya don mu kare laifinmu ba. Allah ta'ala ya kawo ayoyi ne don su shiryar da mu. Kuma yadda sahabbai suka fahimci ayoyin shine daidai. Mu fa saboda mugunta, ayar Ƙur'ani mun murɗe ta. Duk wanda ya tashi bara roƙon wani abu sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullah. Mutum zai miƙe a masallaci na neman kuɗin mota, amma in tansurullah yansurkum. Sai ka kalla shine Allah ko yaya? Eh? Ayar Qur'ani in tansurullah, wallahi wannan aya ta jihadi ce. Sai mazaje sun hau doki da takubba da masu za su yi jihadi su kare aya Allah, sai a tashi a karanta musu wannan aya. Ya ku masu imani, in tansurullaha bi arwahikum wa amwalikum wa awqatikum wa juhudikum, in kuka taimaki Allah yansurkum, zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum inda liqa, lokacin kafsawa Allah zai tabbatar da digadigan ku, ba za ku gudu ba. Kaji inda ayar ta yi, ba aya bace da zaka nemi kuɗi, kila ma ƙarya kake. Eh? A'a, kama bar ɗan masallaci ka yafe musu. Mutum ya ɗauki roba zai zagaya, in tansurullah yansurkum. To wannan ka yafe mashi, duk da ba ayar can ba, amma ya yafe mashi. To gara shi kuma da wanda ya miƙe yana neman na mota da wannan ayar. Ana ganewa? Eh. Yanzu fa an samu masu cewa ayar jihadi sai ce wannan zamanin Annabi kenan, wato ayar ta wuce. Eh, ko nan gaba ma ba zai jihadi ba.
To da irin wannan riƙaƙƙun za ka yi addini? To Allah shiryatar da mu. Me yasa nake faɗin wannan magana? Saboda wasu suna bibiyan irin wannan hadisai suna sokewa saboda ƙiyayya da sahabban manzon Allah. Wannan hadisi duk mutumin da yake shi a baya son wannan hadisi. Khairul quruni qarni. To kuma magana haka take. Yanzu ka tambayi mutum duk rashin mutuncin shi, ka ce wane eh da kai da babanka wa fi kirki? Tambaya ce. Da kai da babanka wa fi kirki? Eh? A'a, ai tambaya za ka mai. Idan ya ce a'a ni na fi babana kirki, ce to shikenan sai an jima wani. Eh? In ko ya yadda baban shi ya fi shi kirki, to ka ce babanka da kakanka ya fi kirki. Don ya soke kakan shi ya soke uban shi. Eh, ana ganewa? Kenan in aka ci gaba da ana tambaya ce to wannan da nake magana sahabin nan wato shine uban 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 uban. Ila zai gane. Ato ai duk wani reshe da ka gani da tushe yake takama. Ko ba gaba? Babu yadda za a yi mutum ya soke sahabbai face ya zama wawa. Sai ka gan shi wawa saboda ya soki masu daraja. Ba mutumin da zai taɓa mutuncin sahabbai sai Allah ya wulaƙanta shi tun a duniya. Idan kuna neman ƙarin bayani ku tambayi Abdul Jabbar. Ana ganewa? Zai muku ƙarin bayani. To kaji mutum ijuya yana shan ruwa da hannun hagu, iji jiki saboda ya taɓa bayan Allah, sai Allah ta'ala ya wulaƙanta shi a duniya. A gane kwali ne fafa lolo ba karatu, yara su gane bai iya ƙur'ani ba. Kuma ko mutum bai iya bai mutunta sahabbai, malam sai Allah ya rufe asirinsa har ya koma ga Allah ba a gane bai iya ba. Akwai wanda huɗu ba biyu gare shi uku haka ya limancin juma'a har ya koma ga Allah, amma bai tozarta ba saboda bai taba zuwa ya aibata masu daraja ba. Ana ganewa? Eh, ne neman ƙarin bayani ya je karanta case study kuke ko na Abdul Jabbar. Yawa, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Waɗannan mutane ba ka basu sahabban manzon Allah wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo baya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisi annabi ya ce an-nujumu amanatu lis-sama'i, wato taurari da kake gani wani aminci ne ga sama. Akwai aikin da Allah ya aje suke yi. Wato bana so in kawo magana scientifically, wato a ɓangaren kimiyya. Ko yanzu malaman kimiyya ka bincika menene aikin taurari. Tauraro ɗaya fi girman duniya don kana ganin sa ne a nesa. Sau kaza ma tauraro guda, kuma ƙwara nawa idan ka ke iya gani, gwargwadon ƙarfin idanka gwargwadon taurarin da za ka gani. Masu ƙarfin ido sun fi ganin taurari, masu raunin ido sai dai su danga wanda ya riga ya haska da yawa. To waɗannan taurari aminci ne ga sama. Fa'iza zahabatin nujumu an-nujumu, idan taurari suka ɓace ba su, atas sama a matu'at, abinda ake wa sama alkawari na gushewa zai same ta, za ta gushe. Wannan sama da kuke gani taurari tsaro ne gare ta. Rashin taurari a sama barazana ne ga saman, in ji Annabi Muhammad. Idan aka wayi gari taurarin ba su sun gushe, to abin da ake gaya wa sama cewa za ta tafi ya zama ba ta, to zai zo same ta. Eh, wa ana, annabi ya ce ni Annabi Muhammad kenan ko, amanatul li ashabi, ni garkuwa ne, kariya ne ga imanin sahabbaina, kariya ne ga tarbiyyar sahabbaina. Ina nan ina ba su garkuwa, ina ba su kariya, ina tarbiyyantar da su, ina nuna musu. Har annabi ya koma ga Allah, sahabbai ba su daina kishirwan manzan Allah ba, su daina buƙatuwa zuwa gare shi ba da hikimominsa da karantarwarsa. To amma lokacin komawa ya yi, dole ya koma. Annabi ya ce ni amana ce, aminci ne, kariya ne ga sahabban nan. Kaga bai ce gare ka ba kai, ga waye? Ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, idan kwana na ya kare na wuce, ata ashabi ma yu'adun, abinda ake wa sahabbaina alkawarinsa ake musu bayani zai same su, yaƙe-yaƙe tsakaninsu, saɓani da sauran abubuwa.
Mutuwar annabi ke da wuya, al'amura suka rincaɓe suka lalace. Da ƙyar aka shawo kansu, sai da Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi tsayuwar daka, ya yi da gaske. Amma da duk an yi ridda, sai Makka da Madina da 'yan wasu garuruwa kaɗan, duk an koma ruwa. Su don haka yake cewa abin da ake wa sahabbai na alkawari zai same su. Sai ya ce wa ashabi, sahabbai na amalatun li ummati, kariya ne ga al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbai na lokaci yayi suka wuce suka bar duniya, ata ummati ma yu'adu, abin da ake ma wannan al'umma alkawari da shi na saɓani da rikita-rikita da zai same mu, to abin sai ya zo. Tun daga ƙarewar sahabbai al'umma ke cikin hayaniya har yau. Ana ganewa? Har yau. Yau da za a samu sahabi guda, to zai canja wa duniya akala, duniyar musulunci. Sahabi guda, amma ba zai yiwu ba. Sai aka waye gari yanzu sahabban ake aibatawa. Eh? To kaji, sahabban ne ake suka. Don haka yake cewa abin da ake wa wato al'umma ta alkawari zai same su shine na rikici da tashin hankali. Me ake so a nuna a nan? Me ya saƙon? Darajar sahabbai, girman sahabbai. Annabi ya faɗi girman su, ba abin da annabi ya rage face sai da ya bayani akan girman sahabbai. To amma ina, har yanzu mutum yana so ya ci gyaran sahabi. Mala, idan aƙidan mutum ta gurɓata, sai ya dubi wani sahabi ya ce ba ya da fiƙihu. Wannan akwai alaman gurɓatan aƙida tare da shi, ko bai bayyana ba. Ai kaga shi Abdul Jabbar mai baro-baro kenan. Eh? Kake cewa shi ya yi karkon kifi. Ko ba haka ba? Ko ba komai dai, ai kaga misali, baya sunan wancan na kurkuku? Me yake? Zakzaky. Eh, mai hulbaro. Eh? Zakzaky. Ai kaga yayi barna. Akalla an fi shekara 30 ana gwabzawa da shi. Ko an kashe biri. Eh? Ko an kar biri, biri ya barna ko? Saboda ya fito da taƙiyya da dubara, ya bi inda ba a zato ba a tsammani, ya kai inda ya kai. Ana ganewa? Shi kuma wannan da yake wani irin gaɓo ne. Eh? Gaɓo ne, ba ya da wayo sam. Kawai sai ya fara abin da rana tsaka, sai aka gano shi. Cin mutuncin sahabbai, kiyayi kanka. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisi manzo Allah ya ce, la tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba kuna cikin alkhairai daban-daban, ma dama fikum man ra'ani wa sahabani, matuƙar a tare da ku akwai wanda ya zauna da ni kuma ya ganni. Waye ya zauna da annabi ya ga annabi? Su Abubakar da sauran sahabbai. Eh? Su dai waɗanda ake so a nuna kuskurensu. Eh. Waɗanda suke da sallah practical. Duk sallan mu nan theory ne. Wa ya taba gana annabi yana sallah? Eh? Duk theory muke yi, ana magana ga kai dai kawai Allah ya karɓa. Yawa. Amma practical sai wanda ya ga annabi. Iyaka practical. Wanda ya ce, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Wa salla amamahum, wa salla ma'ahum, wa salla bihim. Su ne sahabbai. Eh, sallar aka yi suka gani. Wato 'yan ajin practical kenan. 'Yan keke da keke. Ma muna theory malam. Sallar ma baka yadda da ni ba, ni ma ban yadda da kai ba. Kana ganin kuskure na, har yanzu muna rigima kan jilsatul istiraha. Eh? Ce masallacin nan da ake haka. Eh? Ana haka. In an zauna.
Wani masallacin da ba kabli ba ba'adi, mutane ba'adi ya ta kama su ba su yi ba. Ko kuma waɗanda za ka ce wai mun iya sallah. Wace sallah muka iya? Sahabbai dai sun iya sallah. Saboda su sun ganta daga me? Daga asali. To mu je. Ba za ku gushe ba kuna cikin alkhairi matuƙar cikin ku akwai wanda ya ganni ya zauna da ni. Ya ce wallahi la tazaluna bi khairin. Annabi ya rantse ya ce wallahi ba za ku gushe ba kuna cikin alkhairi ma dama fikum man ra'ani, ko man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani, matuƙar a tare da ku akwai wanda ya ga wanda ya gani. Kai Allah mun gode ma. Wanda ya ga wanda ya gani, bai ga annabi ba amma ya ga wanda ya ga annabi, to shi ma wani abu ne shi. Ina ga wanda ya ga annabi? Eh? Bai zauna da annabi ba amma ya zauna da wanda ya zauna da annabi. Jama'a tabi'ai har zuwa ake takakka a zo gari don a haɗu da sahabi a gan shi da ido. In aka ci sahabi zai zo gari taruwa ki, wani yana so ya taɓa shi ya ji, yanzu kai ka taɓa annabi? Ce ƙwarai kuwa mun ci abinci tare, sai ya kama shi rungume ta shafa shi. Kaga wanda kaga dan mutunci kenan. Ana ganewa? Amma ka hada dan tasha? Eh? Haka kawai ka tsallake karni 14 kana harbin iska yadda ka san wani dan jaririn jaki. Karni 14 ka tsallake, duk ka tsallake jama'an nan ka je kana harbin iska kamar jaririn jaki, kamar wani dan sa sabuwar haihuwa, ba hankali saboda dai ba doka. Eh? Wallahi da akwai tarbiyya mutum bai isa ma ya fito na zagin iyayenmu ba, saboda wallahi sun fi mu kirki. Yanzu nan za mu tashi masallacin nan, yana da wahala wani ya zo ya shimfiɗa tabarma ƙofar gidansa ya fito da abinci a ci. Eh? Ba za a ce babu ba, amma kafin ka samu kai malam sai ka wahala. Amma da iyayenmu fa tabarma suke shimfiɗawa, wanda ba a yi girki gidansa ba ba a ganewa. Eh? Saboda kirki da koyi da halayyar manzon Allah a aikace ba labari ba. A aikace iyayenmu suke yi. Iyayenmu mata koma cikin gida, duk wanda ta miyar kuka sai ta kai mai miyar kubewa, duk wanda ta miyar akwai hikimomi. Wata tana da cikin da ba ta iya cin miyar kubewa, kuma ita mai gida ke so shi ta yi, da an kawo kuka sai ta ci ta yi nak, kaga bata kwana da yunwa. Iyayenmu mata akwai hikima, Allah ya ji kansu ya saka musu da alkhairi. Wanda bata yi tuwo ba sai kaga kwano 5 ya haɗu a ɗakin ta ci ta ba yara, asirinta ya rufu. Wannan shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To kaji ta'awuni kenan, masu aiki da addini a aikace. Malam ko iyayenmu ba za mu kai nagartarsu ba, dai mu kwatanta. Ana gane ai nagartarsu ba za mu kai ba. Malam mu da muke me ake cewa zumbuluka kamar wata gwamnati akwai da abu da haka fa muke rowa. A da mutum malam in ya dawo gona ya girbi sai ya san inda zai saƙa abincin gidan makwabcinsa, ko da makwabcin ya noma sai ya kai masa irin nashi ya ci. Wannan abu ne mu da ba mu da shekaru mun tadda ana yi. Ku ko masu shekaru da yawa nan da ke zaune su za su gaya mana haka yadda al'amura ke tafiya. Mutum ya kwanta zazzaɓi sati guda ya zo ya ga gonarsa ta girma an je an nome masa. Eh? Don haka gobe idan ana da irin wannan buƙata shi zai kore 'ya'yansa su ma su je a yi wannan aikin. Komi cikin taimakekeniya. Wato idan ka ga rayuwar iyayenmu, wato alƙur'ani ne ake yi a aikace, ko ba haka ba? Mu ko yanzu sai kira'a da musabaka. Kai mala akwai ba akwai kira'a, akwai musabaka. Eh, amma idan ka lalibi alƙur'anin a cikin mu da wuya ka same shi. To jama'a idan mun zama ba mu kai nagartar waɗanda suka gabace mu ba, tsakaninmu da su Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya karɓa aikinsu, Allah ya ba mu ikon koyi da su. Idan muka mutu a haka, Eh, muna mutuwa a haka sai Allah ya tada waɗanda za su ce Allah ya ji kanmu. Amma idan muka zagi dattijan nan, malam, sai an tsine mana a inda muka zauna muka zage su. Eh, haka zai faru. Shi yasa Allah ya yabo su mutane, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Waɗanda suka zo bayan sahabbai suna cewa ya Allah gafarta mana da ‘yan uwanmu waɗanda suka riga mu a wajen imani, wasabiquna al-awwaluna kenan. Wala taj'al fi qulubina gillan. Ya Allah, kar ka sa kiyayya, jin zafi a zukatanmu, lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji, kai mai jin tausayi mai jin kai ne. Jama'a, muna fahimta? Innaka ra'ufur rahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya wa ɗan uwansa addu'a bi zaharil gaibi, bai sani ba, ka sa goshi a ƙasa ka ce ya Allah ka rufe asirin bawanka wane, ikira makwabcinsa ko ɗan uwansa, mala'iku za su ce ya Allah ka amsa, kai ma abin da ka roƙa mai Allah ya baka. Akwai asara? Kai ma abin da ka roƙa, aljanna ka roƙa mai, to kai ma Allah ya baka aljanna. Rufin asiri ka roƙa mai, kai ma Allah ya baka. Ashe tsakaninmu da na gaba ba zagi. Eh, ko da ko ga kurakuransu mun gani, ma iya cewa karatu kaza ko abu kaza, wala Allah ajizancin ɗan adam bai bayyana gare su ba. Eh, ba daidai ba ga daidan, a iya samun haka, domin an samu na baya kan ci gyaran na gaba ko a wajen ilimi. Amma cin mutunci na da gangan to abu ne wanda ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Bal ja'ala Allahu azza wa jalla sahabatal kiram, Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya sahabbai mafatihu nasarin wa izin, su ne mabuɗin duk wata nasara da muka samu, duk wata izza da muka samu sahabbai ne mabuɗi, wa rif'atin, duk wata ɗaukaka da kaga mun kai har ma kana jin labarin mu a duniya, malam, sahabban nan su ne farko. Wayanda suka tsira a Makka suna biye da Annabi Muhammad. A lokacin nan in ka ce wannan tafiya za a zo a ƙwace duniya, to mutum nawa yake cewa mahaukata ne su, har annabin an ce mishi me mahaukaci. Amma waɗanda ke tare da shi sun yarda da shi. Wannan tafiya mai bullewa ce. Aka ci gaba, aka ci gaba, ta tsira daga Makka ta tafi Madina. Ana nan ta dawo ta fara cinye garuruwa. Malam, sai da aka wayi gari duk duniya kakab, gabas da yamma, kudu da arewa, na yaran naku ba wani ƙwaro. Ana ganewa? Babu. Abinda musulmi suka faɗa a duniya shi ake yi. Mai samun sauƙi wanda ya yarda ya sulhu da musulmi, yana biyan su kuɗi. Malam, an yi rijali. Eh, zahabar rijal wa baƙiyar zukur. To kaji duk wata ɗaukaka ga musulmi. An samu hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sayati alan nasi zamanu, lokaci zai zo wa mutane nan gaba, fayakzu fi'amun minan nasi, wasu taro ko wasu jama'a za su fita yaƙi. Fi'am shine taron jama'a, jama'a minan nas, ana ganewa, su tafi yaƙi. Fa yaqulu, sai ce fikum, sai a ce ko fa yaquluna, sai su ce fikum man sahaba rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, shin a cikin ku akwai wanda ya ga annabi, akwai sahabi? Fa yaquluna na'am, sai a ce eh. To daga nan fa yuftahu lahum, sai a ba su nasara dalilin albarkar sahabi. Annabi ya ce nan gaba za a je yaƙi a samu nasara dalilin albarkar sahabi, in ji manzon Allah. Saboda sahabi guda za a samu nasara. Thumma ya'ti ala nasi zamanu, ana nan sai wani zamani ya juya ga mutane. Fa yakzu fi amun minan nas, wata jama'a cikin mutane su yaƙi. Fa yuqalu, a ce fikum man sahaba ashaba rasulillah, a cikin ku akwai wanda ya zama da sahabban manzon Allah? Ana ganewa? Fa yaquluna na'am, sai su ce eh. Fa yuftahu lahum, suma a samu nasara.
Ana ga dalilin tabi'i an samu nasara. Thumma ya'ti ala nasi zamanu, zamani ya zo mutane. Wato wannan abin da ake faɗi, abin inda za ka gane shi, abin nan cewa ba gaskiya ba mu fahimci suwaye ake magana ba. Abin da muka sani kawai sahabi sunan. Ka san yanzu ana samun mutum ma sunan shi sahabi, kuma suna ne mai kyau, amma ba shi ne sahabin ba. Ana ganewa? Amma suna ne mai kyau, sai mutum ya ɗauka sunan ne kawai. Magana ce ake in kaji an ce sahabi, magana ce babba. Eh, ba mu san su ba ne. Inda mun san sahabbai, to malam, ka zo ma zamanin su Imamu Abu Hanifa, ɗaya daga cikin magabata ya ce bana bana shekararsa 40 bai ga ƙeyar wani mutum ba a masallaci. Shekara 40 rabon da ya ga ƙeyar wani mutum a masallaci, bi ma'ana shekara 40 yana ba da sallah ba yankewa. Shekara 40 bai taba ganin ƙeyar wani ba, ce ga wani gaba yana ba shi sallah, har ma ya ga ƙeyar wannan, sai dai shi a ga ƙeyarsa. Yanzu wannan in ya tsine wa mutum ya shiga uku wallahi. Eh, da ya tsine wa gari, wallahi sai garin ya tashi. Eh, in ka ji ana wali, ka karanta littafin da ake ce Minnatul Ali fi ta'arifil wali. Malam, nan zaka san kila ma kai ne wali, ba wancan mai zara idon ba. Minnatul Ali fi ta'arifil wali. Wai wane ne wali ma da ake magana? Wanda ya tsara sallah. Imamu Abu Hanifa shekara 20 ne ko 30 ne bai taɓa yin sallah ba face da alwalar isha'i. Malam, yanzu in na kwanta ba sai an tashe ni ba, in ma an yi sa'a na taso. Ina kwanciya sai an tashe na ce asuba ta yi. Idan ma ba a tashe ni ba shikenan, in je ina murna na makara, har murna muke da mun makara. Su ko kuka suke suna mai yadda za a yi ma mutum nauyin baccin ma bai kama su saboda imani. Shekara 20 zuwa 30 bai taɓa yin asuba ba sai da alwalar isha'i. Wannan fa bai ga annabi ba, imani yayi da annabi amma bai gan shi ba, amma dubi yadda ya addini. To ko waɗannan ka isa ka taɓa su inda ya ɗan mutunci ne kai? Eh? Ko waɗannan za su taɓu? Bare waɗanda suka ga annabi, suka ga yadda annabi yake yi. Ai wanda ya ga annabi to shi ne ya ga ƙumin laila illa qalila. Wannan ƙuru-ƙuru ya gani, nisfahu aw inqus minhu qalila. Wannan aya yadda ka ji ta haka annabi ya aiki da ita 100%. Su sun gani ne. Eh, so don haka za a kai zamanin da fayakzu fi'amun minan nasi fa yuqala, ce hal fikum man sahaba man sahaba ashab rasulillah, cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ga sahabbai? Ku lura, cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ga sahabbai? Sai su ce na'am. Fa yuftahu lahum, sai a samu nasara saboda albarkarsu. Ko a wannan zamanin akwai mutanen da malam na Allah ne, wasu sun bayyana, wasu ba su bayyana ba. Ana ganewa? Sun bayyana wasu, wasu ba su bayyana ba. Ce mace da siket, ya ce wallahi ban taɓa gani ba ni kuwa. Ya? Mu ko muna mota ɗaya, ta ce shift shift ta kisa ko ba gaba? Eh? Wallahi lokacin da ba mota a hannuna na sha biyan kuɗin mutum biyu, mutum uku. Da na ga za ta shigo sai in biya. Saboda me? Wannan ta zo ta zauna. Sai to ka gani suna wa'azi amma duba abin da yake yi. Da ma zai zage ka kai ai da sauƙi, amma addinin zai zaga. Eh? Sai ka je sai shi gemun nan da kake gani kaga za koma kan gemu, an koma addini, sai a koma mai, sai a koma kan wando. Ka gansu da wani dan wando dan gyalalle, to shikenan an shiga dama ƙofa kawai ke nema.
To ni dai na san mutane a wannan zamanin da muke rayuwa suna nan da yawa, wani bai taba ganin mace da siket ba irin yadda muka saba ganin da damamman wando. Shi dai ba TV yake kallo ba. Eh? Nakan yi misali da malam. Shin wai yana ma leƙowa waje? Kuma a wannan unguwar ma ta ina ne za a game wando? Ta ina? Kuma wani lokaci sai a ce tun daga a nan rana ta fito mishi, a nan ta faɗi yana ciki. In ma ya fito wajen masallaci, to bayi ne wurin alwala cikin rugugun masallaci. Malam mu dai, ai malam muna cikin yanayi. Eh, muna cikin yanayi. Wani lokaci sai ina zaune a gida ina karatu, sai a kwankwasa, sai ka buɗe ga mace da ɗan guntun wando. Ya aka yi? Good morning Alhaji. Menene? Sai tana so ta ga mata, sai kin leƙo nan wurin cikin gida. To kana zaune gabas arne, yamma arne, ana ce ma a raba ƙasa, kana ka araba in ba rabu da wannan bala'i. Eh? Kawai mutum ya faɗo ma gida da guntun wando, ka ɗauka ƙato ne, ashe mace ce. Masifa ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Ana ganewa? Fitina ce. Muna cikin wani hali yanzu mu. Wayannan bayan Allah tsarkakakku ne ta ko'ina. Eh, idansu yana gani da kyau, kunnensu yana ji da kyau. Amma mu ina, mun haɗu da jarabawa. Allah ya ƙwace mu. To, zan so mu tsaya a wannan gaba saboda za mu rufe karatu, kuma akwai malam tare da mu insha Allah, saboda gaba ce da in mun ɗauka dai ba za mu kai ba. Eh, saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kare mu da kalmomi wanda har yanzu suna cikin zukatan da wannan bawan Allah, ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda Allah ya azurta mu da su a wannan yanki, a Sheikh Hassan Yusuf Funtuwa. Malami ne, na san shi na karantarwa da riƙe da makarantu a nan Abuja a matsayin shugaban Islamiyya sama da shekara 15 can baya. Malam ya zo tafi ƙasar Misira, a inda ya karanto addini, boko ma bai bashi ba, yanzu lauya ne nan zaune, lauyan ƙasa da ƙasa, irin lauyoyin da muke nema ba irin waɗancan ba. Eh, don haka ma da je fafata karatu kowane ɓangare, kuma ya dawo ƙasa Najeriya. A yanzu haka ma yana tare da mu a wannan garin Abuja, duk da yana cikin abin da kuke ce bautar ƙasa ko yi wa ƙasa hidima, wato sabis kenan, shine abin da malam yake yi. Kuma muna fatar insha Allah ta'ala Allah ya ba mu nasara, in ya gama duk abin da zai yi, mu samu shi a nan Abuja, ya zama yana ba da fa'ida a wani yanki daga cikin yankunan Abuja. Za mu saurari ko da kalma ɗaya biyu daga bakin malam, daga nan sai mu rufe karatu, sai abin da mun dawo bayan sallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ban so malam ya ce in ce wani abu ba, dan na roƙi malam ma tun daga sama na ce dan Allah ya banni in zauna a ƙasa, dan na fi rakkaza karatun. To amma malam ya ce sai an haska ni a kyamara. To Allah ta'ala muke roƙo yadda muka taru a wurin nan, Allah ta'ala ya tara mu a gidan aljanna. Wannan karatu da malam yake yi sai faɗuwa ta zo daidai zama. Satin da ya wuce ga abin da ya faru a Kano, kuma yau karatun da aka tashi karatu ne na daraja da martaba da ɗauka da matsayi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan waɗansu suna can suna zagin su, gashi kuma yau an buɗe a cikin littafi, malam ba da kaya yake faɗi ba, balantana ce ra'ayinsa ne, a cikin littafi wanda littafin nan mun yi imani da shi, ana cewa sahabbai mutanen kirki ne, radiyallahu anhum, ga ayoyi daga cikin Qur'ani, kundi na musulmai, daga na ake ɗauko ayoyi ana fasara cewa mutanen nan mutanen kirki ne. To Allah ta'ala ya ƙara musu daraja. Kuma malam yana faɗi, Ina ma malam addu'a Allah ta'ala ya sanya shi a cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Ka san akwai wanda su zo in an zo karatun wani yana gudun cewa in na fassara haka za a ce kaza, to shi malam ko da za a korai ko za a ce ya bari ko za a ce ya daina, kai wallahi mana a shirye yake, kullum ban kwana yake da gida. In ya fito kawai in kun ga na dawo na dawo, inda daga nan sai DSS ake cewa komai ne, to shi a shirye yake. To muna roƙon Allah ta'ala ya sanya shi a cikin wanda suke faɗi dan Allah. Allah ya ƙara masa ikhlasi. Faɗin gaskiya a kama mutum a kashe ko a kama mutum a hukunta shi ba yau aka fara ba. Ɗaya daga cikin tabi'ai, Hassanul Basari, shugabansu na wannan lokaci, shugaban ƙasa a wannan lokacin, sai rashin kirki, ya yi rashin mutunci, ya kwashi kuɗin talakawa, ya je ya gina wani ƙatoton gida a bayan gari. Sai ya gayyato mutane ya ce a zo za a yi bikin buɗe gida. An zo bikin buɗe gida, sun san cewa kuɗinsu ne ya gina wannan gidan da shi. Amma aka zo ana ta murna, ana ta Alasan barka, ai masha Allah gida ya kyau, kaza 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 kaza. Ana munafinci, yayi ba daidai ba, an zo an ce yayi daidai. Wannan ba munafinci ba ne? To irin wannan abun a wannan lokacin aka rasa wanda za su gaya ma shugaba cewa abin da kai ba daidai ba ne. Kamar irin abin da ke faruwa a yanzu, sai kaga malami ya fito yana cewa yanzu Najeriya muna jin daɗi, alhamdulillahi, akwai tsaro, akwai kaza, akwai kaza. Wannan gaskiya ne? Kowa yana ji a ina? Amma ina bin malam a shafukan shi na Facebook, wallahi yana gaya mana cewa kowa ya ji a jikin shi. Ina gaya malam, na ce to dama malam ku kuka ce mu yi, mu ba mu yi ba kuma ba mu ce a yi ba. Malam ya ce to ai yanzu mun gano mun yi kuskure. To ga wannan shugaban ƙasa ya gina katafaren gida da kuɗin talakawa, an zo ana ta munafuntar shi, ana cewa ya yi daidai. Sai aka samu wani babban malami, Hassan al-Basri rahimahullah, ya zo ya hau kan taguwarsa, ya yi inna alhamdulillah, ya karkato tunanin mutane zuwa gare shi, ya ce inna khabithan min akhbathil ardi qad bana baitan. Riɓaɓɓe daga cikin riɓaɓɓun mutane ya zo ya gina gida. To ya sani cewa anna ahalas sama'i qad maqatuhu, mutanen sama suna fushi da shi. Su waye mutanen sama? Mala'iku. Wa anna ahlal ardi qad nafaquhu, ‘yan ƙasa kuma sun munafance shi, abinda suke faɗi da bakin su ƙarya ne. Ya sani cewa abubuwan da ya bai daidai ba, ya gama faɗin abubuwan da ya kamata ya faɗi na gaskiya, bai ji tsoron komi ba. Ya san cewa kuma wannan shugaban ƙasa ɗin shine Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, da kayi ba daidai ba layya yake da mutane. Hassan al-Basri ya san cewa yanzu yana ban kwana da duniya kenan, ya yadda ya faɗi gaskiya a maimakon ransa. Ya koma gida, aka je aka samu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, aka ce masa ga abin da Hassan al-Basri ya zo ya faɗi a kanka. Shugaban ƙasa sai ya dinga faɗa, ya za ku kawo min labarin abin da ya faɗi a kaina, ba ku zo min da kanshi a tsira a mashi ba. Nan take Hajjaju ya sa aka shimfiɗa tabarmar da ake yanka mutum, aka kawo kwatar yadda ake tara jini, aka kawo wuka aka soke. Ya ce a je a kira Abu Sa'id. Wane ne Abu Sa'id? Hassan al-Basri. Me za a yi masa? Yanka shi za a yi. Aka zo aka ce ya kai Hassan al-Basri, ka zo, Hajjaj bin Yusuf yana neman ka. Ya ce da biyu, wai an bugi biri da me? Ya ce na san magana can da na yi ce shi sanya ake nema na. Yanzu da mun ji an ce ana gayyata malam a DSS, mun san cewa karatuttukan nan ne. Hassan al-Basri ya kamo hanya ya taho fada, amma sunnar Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Yana zuwa bakin ƙofar fada, yana shiga fada, sai ya ga fada ta yi fushi da shi. Ga tabarmar da ake yanka mutane, ga kwatarniya, ga wuka a tsere, ga shugaba can jira kawai yake ba da umarni a yanka Hassan al-Basri. Hassan al-Basri yana shigowa ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, kowa ya murtuke, kowa ya yi abusan kamɗarira. Kawai sai aka bakin shi ya yi motsi, ba a san me ya ce ba. Kun ga waliyan Allah, bakin shi ya yi motsi, kawai sai aka ga wani abin mamaki. Hajjaj bin Yusuf nan take da a cikin fushi yake, ya murtuke, sai aka ga ya sauko yana murmushi. Allah, murmushi. Ya ce ta'al ya Aba Sa'id, zo nan ya kai Aba Sa'id, zauna nan kusa da ni, zauna kusa da ni. Ya dinga masa tambayoyi akan addini, menene hukuncin kaza, wanda ya kaza ya za a yi da shi, wanda ya kaza ya za a yi da shi. Ya gama masa tambayoyi, ya shiga ɗaki, ya ɗauko turare yana fesa masa, ya ce na naɗa ka kai ne sarkin malamai na wannan ƙasa. Don me yasa aka kira shi? Dan ya faɗi gaskiya za a kashe shi. Ya zo ne zan a kashe shi, gashi kuma yanzu an yi bashi award. Ya gama bashi kyaututtuka, ya fesa mai turare, ya naɗa shi shine sarkin malamai saboda ya faɗi gaskiya. Ya ce bismillah ma'assalam. Hassan al-Basri ya fita ya kama hanya zai tafi gida. Ɗaya daga cikin fadawan Hajjaj bin Yusuf sai ya bi Hassan al-Basri ya ce akarmakallah, wallahi abin da aka yi maka ba don haka aka kira ka ba, an kira ka ne don a yanka ka. Ya ce na sani, na san yanka da za a yi. Ya ce amma san da ka shigo ciki mun ga bakinka yana motsi, me kake cewa? Wace addu'a ka yi? Ana gaya masa addu'a.
Allah su idan baka faɗi addu'a nan ba ka
Na'am. Ga addu'a da Hassan al-Basri nan take Allah ya amsa. Kalmomi ne kaɗan. Ya ce ina shigowa fada na ga cewa lalle yanka ni za a yi, kuma na san cewa ina da amfani ga al'umman musulmi. Yau idan aka yanka ni ba mamaki ba ne kila a samu wani kamata ya ci gaba da abin da nake yi, kila kuma wannan giɓin an samu giɓi. Shi kenan sai magana tsakanin shi da Allah, sai ya ce ya waliya ni'mati wa muladi inda kurbati ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan kalmomin kadai ya faɗi, nan take Allah ya amsa, sai ga Hajjaji ya canja. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya malam ya dinga faɗin gaskiya, kar ba gudu ba ja da baya. Yanda ya fara ya sani cewa rayuwar shi tana cikin haɗari, tabbas haka ne. Kama yi baka yi ba, tabbas dukkan mu nan rayuwar mu tana cikin haɗari. To Hausawa suna cewa wanda bai sharan masallaci ba, to ai gara ka share masallacin. To muna roƙon Allah ta'ala ya bashi kariya. Waɗannan waliyai da ake ta faɗin su, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ba mu iko mu ƙara son su, mu yi koyi da su, domin suna cewa fatashabbahu in lam takunu mithluhum fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Satin da ya wuce muna Kaduna tare da malam, mun je majalisar Malam Ahmad Garkawi, sai ke ba mu labarin wata mata. Yace wannan matai ɗazu na ji malam yana maganin cewa shin ɗinkuna da sauransu da sauransu. Malam Ahmad Garkawi yake cewa yanzu sai kaga malami ya yi ɗinki guda 30 kullum da kayan da zai sa, hula da riga da ya tara. Dan girman Allah ka malam, waɗanda kake karantarwa akwai wanda bai karya ba ya zo karatunka, ana samu ko ba samu ba? Amma agogonka kaɗai zai ciyar da shi ƙila na sati guda. Ka zo kana nuna masa kwalliya, dan Allah ka mai adalci. Malam ya ce to da wa kake koyi? Wallahi ba da annabi kake koyi ba. Ya ba mu labarin wata mata waliya, ya ce wannan matai shekaranta 40 da kaya kala ɗaya, shekara 40 kayanta kala ɗaya, sai ya datti ta wanke Ba matsala. Wani irin karama ta nuna. Ɗanta ya rugo da gudu ya ce, mama, ga ya can ana iska, katangar gidanmu za ta faɗi. Ta ce, a ba za ta faɗi ba, ba za ta faɗi ba. Ta ɗauka alƙalami da takarda ta yi rubutu, ta ba shi, ta ce linke, ya linke. Ta ce je ka wurin da ya tsage katangar za ta faɗi, je ka soka a wajen. Ya je ya soka a wajen. Wannan katangar sai da ta yi shekara 20 ba ta faɗi ba. Shekara 20. Kaga waliyan gaskiya.
Ba na posta ba.
Ba na posta ba. Shekara 20 wannan katanga ba ta faɗi ba. Sai da mamu kuma yaron ya samu discipline, bai taɓa cewa bari in je in zaro takardar nan in ga mai ta rubuta ba. A'a, tunda ta ce je ka sa, sami'na wa ata'ana. Sai da ta mutu ta bar duniya, ta rasu, Allah ya ji kanta. Sai ya ce kai bari in je in ɗauko takardar nan in ga mai ta rubuta. Yana zaro ka takardar sai katangar ta rushe ta waje. Wannan su ne waliyan gaskiya. To kai ma idan ka yi koyi da su za ka zama irinsu. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Allah ta'ala ya amsa mana ibadun da muke yi. Malamin da roƙon Allah ta'ala ya hore masa ikhlasi, Allah ya arzikta sa da ikhlasi, Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin da muka sani da sharrin da bamu sani ba. Mu ma Allah ta'ala ya tsare mu da sharrin da muka sani da sharrin da bamu sani ba. Allah ta'ala ya sada mu da alkhairan da muka sani da alkhairan da bamu sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba wani wuri da malam ya bari a bayanin sa bare in liƙa wani abu. Da haka bayanin malam bai buƙatar ta'aliki sai dai aiki. In za mu yi aiki mu yi, amma dai ko ina malam ya toshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Wala Allah za ku tsinkayi dalilin da ya sa nake cewa muna buƙatar a ce nan malam zai yi aiki, kar ya zama aiki ya kai shi wani wuri, mu ya zama ya kubce mana. Har kullum ku riƙa fatan a samu waɗanda za su zama muku alkhairi suna haska muku kullum. Wannan shine abin da muke nema. So muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da abin da yake shine mafi zama alkhairi gare mu da kuma gare shi baki ɗaya. Abu na biyu, akwai ɗan uwa da yake bayanin mahaifinsa ba lafiya, yana buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa wannan rashin lafiya. Musulmi da suke da rashin lafiya gida da asibiti, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Kamar yadda aka sani, yau muna gab da sallah. Alhamis da za ta kama mai zuwa, in Allah ya raya mu, za ta zama bayan sallah ne. So da haka daga yau ba za a samu yin wani karatu ba sai bayan waccan Alhamis din, idan Allah ya sa masallaci an buɗe karatu a jagorance. E banda Alhamis din bayan sallah da kwana 2 haka, to waccan ta sama. Illa dai zan fara ba da uzuri tun yanzu, kusan ina da wani program a wani gidan talabijin a Kaduna, kuma zai shafi waɗannan Alhamis 2 na bayan sallah, haka nake sa rai. So idan ya shafa ba za a samu yin karatun ba sai Alhamis ta uku. Idan kuma wancan Allah ta'ala bai yi shi ba, to sai a zo a ci gaba da wanda ake yi. Domin komai ka gani sai Allah ya yi shi. Idan Allah bai yi shi ba sai ya kawo dalilin da zai sa abin bai samu yi ba. So komai sai mu bashi a hannun Allah. Allah ta'ala ya karɓa ayyukan mai zo da mu lafiya. Wannan masallaci kullum muna addu'a ga jagororinsa ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren gudanarwa da kuma dattijai da suke a nan da matasa, kowa muna masa fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma kullum mukan ba 'yan uwa haƙuri, ko da an ga mun ɗan tirara wani tiriri, to yanayi ne haka, ana ganewa ko. Muna da wani masallaci can unguwarmu, sunan shi kenan gidan tiriri. Yawa saboda yanayi ana ce gidan tiriri, haka abin da masallacin ya koma. To a cikin abubuwan da muke faɗi dole mu saba ma wani wanda muka saba mashi ba cikin sani, muna roƙon ya yafe mana, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Mu kullum muna tashi ne a mun yafe wa kowa, ko da wani yayi abin da ban so. Da yawa tabbas mutum zai zo karatu, misali ala sabilil misal, mutum ana karatu ya kama yin wasu abubuwa kamar na yaro, to sai in ji ban ji daɗi ba. So duka wani daga cikin matsala da ake samu a majalisin ilimi, mutum yana ganin ba komai ba amma komai ne. Inda aka ce na wajen addini ne, ya kamata mutum ya ladabtu da ladubba na addini. Da yawa nakan saurari kasasuwa na abin nan, nakan ga na bidiyo ɗin nan. To idan mai bidiyon na ya haska wani mai gyangyaɗi, ma'azur, kaga zaka bashi uzuri, duk da ba a gyangyaɗi ya kawo shi ba, amma ka bashi uzuri. Eh, Amma wanda ba za ka ba uzuri ba, a waye gari a hasko mutum yana latsa handset. Ana fahimta? Ko a latso shi yana yin wani abu wanda ke gwada cewa kana nuna mutane kai ba ma ka tare da abin da ake. So kaga duk wannan da an gani sai mu ga ba a ji daɗi ba. Da yawa za ka ga ina matsa mana nan akan yara. Da ka gamu da yaro yana tsalle-tsalle, ka damƙo shi ka yi cikin masallaci, in kana ɗan biskit ka bashi ya zauna, za ka samu lada. Nan gaba ya zama malami, yana cikin jarinka. Shine abin da muke faɗi. Idan ka je wajen malam, shi ga shi bawan Allah na shi ya zo yana gaya mun cewa Malam Ibrahim wannan, wani Malam Ibrahim a wurin mai atamfa, shi Malam Ibrahim ne ya hana wani yaro bacci. Da ya yi bacci sai ya tashe shi, da ya yi bacci sai ya tashe shi, shi ma sai bacci ya kwashe shi. Ana ganewa? Shi ma sai bacci ya kama shi. Wannan Malam Ibrahim, ina zuwa wannan makaranta ina shekara kamar 10, ina zuwa makarantar nan na same shi. Na zo na taho na yawon bariki, yana ne na karatu. Ato tunda da aka ga bariki da ake, sai dai Allah ta'ala ya tallabe mu. Yawa, yana ne na karatu. Tun ina shekara dai 10 kaɗan na ɗora a 10, na san wannan Malam Ibrahim yana makarantar nan. Kuma har yanzu ba karatun da za a yi na asuba ko na magariba ko wani abu da za a yi ba da shi ba, sai dai ba ya lafiya. Da haka duk wanda yake wurin ya saba. To idan muka ga wasu suna yin wani abu sun ci nasara, alhikmatu dalatul mu'min. Ba ana so a ce nan ba a iya ba ne, a'a, na can zai iya zuwa na ya koyi wani abu, nan nan zai iya zuwa can ya koyi wani abu. An fahimta ko? Malam nan namu Sheikh Azzamfari ya taɓa ɗiban mutane sama da mutum 50 da kusan an kai 60, mota aka cika motoci aka zauna sati ɗaya aka yi ko? Sati ɗaya aka yi a wurin. Saboda abin da ba shi ce gani ya kori ji. Sati aka yi duk abin da ake gudanarwa na activities na ayyuka na da'awa, mutum yana gani, sai an dawo gida a ga me za mu iya gyarawa, me ba zai yiwu a nan ba, me za mu iya yi. Domin ka ga hikima kai ma sai ka yi me, sai ka ɗauka. Kullum ina matsawa magana yaran nan, a yi haƙuri da lokaci. Yaranmu ana karatu suna tsalle-tsalle, to nan gaba la mustaqbala lana, ba mu da future kenan. Wayanda za su yi karatun nan gaba in mun mutu to ba ruwansu da karatu. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga musuluncin ma gaba ɗaya. Don haka da an ga yara, kar ka ce sai yaronka, wani yaro ne ba naka ba? Eh, kuma in ka tallafi ɗan wani, in Allah ya yarda Allah zai aiko wanda zai tallafi ɗanka a inda kake zato da inda baka tsammani. Allah zai ba ɗanka kariya daga sharrin shaitan. Da haka da kaga yaro sai ka shigo da shi. Wanda yake waje yana fira, wani lokaci za ga ana karatu nan wurin, wato yana ba da misalai ne, abinda za a yi kaga ya so sarai sai dai ka haƙuri. Wai ana karatun addini, mutum na daidai wanda na yana surutu, kuma yana magana da ƙarfi, kuma shi gashi da shekaru sai dai ba hankali. Ga dai shekaru amma babu hankali. Eh, ana maganar Allah fa ake da magana annabi. Ya kamata mutum ya zaina da ladabi. Kada ka gana ka san cewa yanayi ne, dan adam ne, an yafe mashi, amma bai kyauta ba. Ana fahimta jama'a? So abubuwan suna da yawa, wani abun ba ma faɗi kila sai irin wannan munasaba, amma abubuwan suna da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai, kuma ya ainihin babu ikon aikata daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.